وعلى آله وصحبه والتابعين. Amma ba'du, ibadallah, bayan Allah musulmi, barkanmu da wannan rana, rana ta Juma'a, rana mai albarka a cikin wannan wata mai alfarma. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci bayinsa da su azumci wannan wata mai alfarma, su azumci wannan wata mai daraja, wannan wata da aka saukar da Alƙur'ani mai girma, wannan wata da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara akwai wata dare. Wannan dare Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da musulmai su nemi wannan dare. Wannan dare na cikin goman nan masu mara. Wannan dare na daga cikin wannan dare da ya gabata zuwa darare guda huɗu, wato ko daren 21, ko daren 23, ko daren 24, 25, ko daren 27, ko na 29. Waɗannan darare, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, bayanin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na inna anzalnahu fi lailatul qadri, lallai wannan Ƙur'ani, wannan mafi girmar mu'jiza, wannan littafi da Allah ya saukar wa shugaban annabawa, shugaban manzanni, shugaban halittun Allah baki ɗaya, mafi soyuwan bayi a wajen Allah Maɗaukakin sarki, wannan littafi mai daraja, Allah ya ce mun saukar da shi ne a cikin wani dare, ana kiran daren Lailatul Qadri. Ya ce wannan dare ka fa sani ya fi ibada na shekara wato 80 da ƙari, ya fi dare 1000, ba yana daidai da dare 1000 ba, a'a, ya fi dare 1000. Wannan dare 1000, wannan dare guda ɗaya wanda ya fi darare 1000, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin falalansa ya ce, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Da zaran mutum ya dace da wannan dare, da zaran mutum ya dace ya yi ibada a wannan dare, shi zunubansa gaba ɗaya ba su yi saura ba, ba abin da ya rage cikin zunubansa, laifuffukansa da duk kurakuransa da duk abin da ya aiwatar a rayuwansa, wannan dare ƙwara ɗaya da dace da shi, to da ya dace da ita wannan daren, ibadan da ya yi, Allah ya gafarta masa gaba ɗaya zunubansa. ‘Yan uwa musulmi, ashe wannan darare dararen rayawa ne, ba dararen bacci ba ne, ba dararen cika ciki. Tuna Aisha a lokacin da take tambayan shi, take cewa mene za ta yi a wannan dare, ta ci in ta haɗu ko ta dace ko a'a ta miƙe domin yin ibada. Ya ce ki yi addu'an nan, ki rinƙa cewa da al'ummansa ta ruwayar Sayyidatuna Aishatu binta Abi Bakar Siddiqatu bintu Siddiqa radiyallahu ta'ala anha, ta ce Annabi ya ce mun in faɗi wannan addu'an. Ma'anar addu'an, ya Allah, kai mun afuwa ko kamar rangwame, ya Allah kai ne mai rangwame, kai ne mai afuwa, kamun afuwa kamar rangwame, wato dai domin kai ɗin kana son afuwan kuma kana son yin rangwame a cikin bayi. Duk abin da bawa ke buƙata na addini da duk abin da yake buƙata a kiyaye mashi na imaninsa, wannan addu'an fa ya shiga ciki. Allah ya kiyaye maka imani cikin afuwar Allah, wato rangwame ne cikin rangwamen Allah. Allah ya kiyaye maka mutuncinka, ya kiyaye maka dukiyanka, ya kiyaye maka rayuwanka, ya kiyaye maka wato zuriyanka da dukkanin abin da ke da ta'allake da kai. Wannan shi ma wato afuwa ne cikin addu'an, tsira da ɗaukaka da matsayi da duk abin da ka nema a cikin duniyan nan da lahira, to wannan fa addu'a ta ƙunsa. Ɗan uwa musulmi, mu dage ƙwarai da addu'a da roƙon Allah da yin addu'o'i. Shi yasa a cikin ayoyin azumi Allah ya saukar da ayan nan, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce, ya ku ba idan bayina sun tambaye ka ya Rasulullahi dangane da lamarina, wai ina kusa ne ko ina nesa, ko a'a su ɗaga murya ko kar su ɗaga, in za su yi mun addu'a, za su roƙe ni ko za su kira ni su roƙe ni wani abu, ka ce musu ni ina kusa da su, ina amsa Kiran mai kira, addu'an mai addu'a idan ya kira ni ko ya yi min, ya roƙi wani abu a wajena. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine abin da shike wajibinmu na farko a wannan wata, a wannan kwanuka na ƙarshe. Wajibinmu na biyu, yawaita addu'o'i da fuskoki mabambanta da dagewa da ibadan dare da rana, wato babu ƙaƙƙautawa. Ɗayan wajibinmu shine yawan ciyarwa fi sabilillahi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki dukiyansa ya ba ku, ya ije a hannunku, ya ce wa atuhum min malillahi allazi atakum wala tukrihu fatayatikum wa atuhum min malillahi allazi atakum. Kar ka ga kana da kuɗi, wallahi alazim wannan kuɗin ba naka ba ne, ijiya ne aka baka. Mai ijiyan kuma mai kuɗin ya faɗa maka inda za ka ije masa kayansa, ya ce ka ba fakirai, ka ba miskinai, ka ba mabukata, ka ba wa marayu, ka ba wa aramin, ka ba wa wato mabukata. Abin takaici, abin damuwa, ka ije, ka tara, wai kana gudun wai gobe kar ka rasa. Wa ya faɗa maka tarawan ma zai kai, zai hara, zai maka bamanan tabbacin samu goben? Wa ya gaya maka in kai ma ɗin kana da tabbacin kaiwa goben ko jibin? Wa ya faɗa maka kai ka tara ka ce wai za ka ije ma 'ya'yanka? Wa ya faɗa maka dukiyanka? Wa ya faɗa maka dukiyan ‘ya'yanka ko arzikinsu ta hannunka ne? Allah subhanahu wa ta'ala huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ne mai azurta kowa, mai bayarwa. Da ya baka wannan sai ya ce ka ije inda yake so. Wa atuhum min malillahi allazi atakum. Ku ba mabukata cikin dukiyar Allah da ya baku, ba dukiyanku ba ne, kayan Allah ne, amma Allah ya ba da ijiyan shi a hannunku, ya kuma ce zai ninninka muku in kun bayar. Man zallabi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifu lahu ad'afan kathira. Wane ne, wane ne ko za a samu, ko akwai wani, ko ana bincike za a iya siyuwa a samu wani daga cikinku wanda zai ɗauki bashi ya bai wa Allah, wanda shi ko Allah nan zai ninninka? Uwa musulmi, abin da Allah yake buƙata mu ciyar, mu bayar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ina rantse muku da abu, ina rantse muku da Allah, akwai abubuwa guda uku ina rantse muku da Allah a kansu. Abubuwan nan guda uku ina Allah ma ya faɗa a Qur'ani ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yakhlufuhu. Duk abin da kuka cire kuka bayar dan Allah, Allah ba zai bar gurbin ba komai ba, sai ya maida maka da wani abu, sai ya mayar maka. Manzo Allah ya ce to ma na qasa malu abdin min sadaqatin. Abu na farko, dukiyan bawa ba taɓa tawaya dan ya ba da sadaka ba. Abu na biyu ya ce wa ma zulima abdun mazlamatan fasabara alaiha illa zadahu Allahu izza. Bawa ba taɓa zaluntansa akan wani abu, ya yi haƙuri, ya dage da haƙurin da zaluncin da aka masa, ya yi haƙuri akan wannan zaluncin ba, face sai Allah ya ƙara mashi ɗaukaka da daraja albarkacin haƙurin da ya yi. Abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa ma fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu lahu baba faqrin. Ba wani bawa da zai buɗe ƙofar roƙo da barace-barace, to face sai Allah ya buɗe mashi ƙofar talauci. Ɗan uwa musulmi, shi yasa ake so mutum ya yi haƙuri, wanda bai da shi ya yi haƙuri, kai da kake da shi kar ka bari har sai ya ɓara ya zo ya roƙe ka ya tambaye ka. Wannan kuskure ne, ba kai abin da ya dace da kai ba, ka jira har mabuƙaci sai ya zo ya tambaye ka, sai ya zo ya roƙe ka. Mabuƙaci makusa da kai ko na nesa da kai, ko ɗan uwanka, ko a'a wani wanda ke da zumunta da kai, wannan duka ba daidai ba ne. Ɗan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu aiwatar da umarninsa. Da yawa in da masu kuɗi yake, a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba haka ya ce mana ba, ya ce fattaqullaha walau bi shiqqi tamra. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron, fattaqun nar, ku ji tsoron wuta, walau bi shiqqi tamra, ko da da ɓarin dabino ne. Shine liyunfiqu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ibadallah, yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan kwanuka, mu kyautata ibadunmu, mu ƙara fuskantar Allah, mu roƙe shi ya ɗauke mana waɗannan bala'o'i, waɗannan musibu da damuwa da takura da matsatsi da talauci da kunci da tsadan abubuwa duka da ake ciki.
Allah ya ɗauke ma al'umman Annabi sallallahu alaihi wa sallama bukatu duka. Allah ya biya wa wannan al'umma, Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Dukkanin firgici da damuwa da razana da ke damun al'umma wannan yanki namu, Allah ya ɗauke mana, ya ɗauke wa dukkanin al'umman Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum.